آمين. الحمد لله.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا، أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء، فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. بارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda wannan rana ta yi daidai da ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka a farko Makkata 20 ga wata. Alaihi salatu wassalam ya shiga Makka sanye da rawani baki, kuma ya sunkuyar da kansa. Alaihi salatu wassalam, wato yana koya mana ladabin samun nasara. Yau idan ka ci nasara akan abokin gabanka wanda yake ja da kai ko yake so ya ga kayi baya ko kayi ƙasa ko ka wulaƙanta, sai ya zamana shi abin da yake so ya cimma ɗin bai samu ba, kai ka ɗaukaka, ka bunƙasa, ka buwa ya kakkai girman kai. Yau sai ka ƙanƙan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah ne ya baka wannan nasara. Ina fata an fahimta. Saboda haka abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya kenan a cikin wannan, ya yana sun koyar da kansa, kamar dai kaga al'adar 'yan duniya wanda ba su da alaƙa da addini, ai wato garin ku ne saboda rashin kyautawa da isgilanci na makiya, sai zamana ana wato an fitar da kai daga gari. Da ka fita ka tafi wani gari, ka je ka zauna, ka cimma nasara, wato ka dawo garin da wata rundunar da wato ba yadda za a yi da kai da ita, garin ya dawo hannunka. Za ka shigo garin, ai sai ka shigo kana nuna wa wanda suka da kai ai ba su isa ba, ga shi ka a eh wannan annabi ya san Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai kankan da kai zuwa ga Allah, yana mai godiya gare shi da wannan nasara da ya ba shi. Yawwa, amma duk sanda ka ci nasara akan maƙiyinka kuma sai kake jin tabajjiri da tafakuri da nuna isa, ai kai ba dama, ai kai kaza, da mu za a da, ai wa dama mun san a ha Baka san Allah ba, kuma ka yi butulci. Eh, Allah ya kiyaye. To, ya yi daidai da 11 ga watan 4, shekara ta 2023. Karatunmu na tafsiri, muna cikin Suratul Nisa'i, za mu tashi aya ta 86, wato faɗin Allah ta'ala: Allahu la ilaha illa hu. Eh, Ubangiji tabaraka wa ta'ala makaɗaici, babu abun bautawa da gaskiya, babu abun bauta da cancanta in ba shi ba. La yajma annakum ila yawmil qiyamati, wallahi Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tara ku zuwa ranar alkiyama, zai tashe ku da kaburburan ku zuwa hisabi ranar alkiyama. La raiba fi, wannan zance babu kokwanto cikinsa. Allah zai tara mutan halittar farko da halittar ƙarshe a bugire ƙwaya ɗaya don yin sakamako, don yin hisabi. Duk abin da Allah ya taɓa busa wa rai, ɗan adam ne ko waninsa, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai tara shi a ranar alkiyama. Yin haka la raiba fi, babu kokwanto a cikin haka, sai an yi haka. Allah ya ce wa man asdaqu min Allah haditha, babu ɗaya wato mafi gaskiyar zance da cika alƙawari irin Allah Ubangiji ta. Da haka ya faɗa a wata aya, ya ce yawmun ne la maradda lahu min Allah. Eh, wuni ne da ba wanda ya isa ya hana sai an yi. Yau wa wani kiyama an riga an yi an gama. Shi yasa saboda tsabar gaskatar al'amarin da gaskatar alƙawarin, wani zuwa a cikin Alƙur'ani sai Allah ya ba da labarin alƙiyama da siga ta mazi, ma'ana ma an yi an gama. Ata amrul lahi fala tasta'jilu, wato lamarin Allah ya riga ya zo, alƙiyama kamar an yi an gama haka take a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Eh, to shine Allah yake faɗa cewa lallai Allah ya tara halitta baki ɗaya a wani wuri wanda babu kokonto a cikinsa, don sakamako, don yin hisabi. Shi ne ranar alkiyama. Yasa Allah ya kira wata da cikin sunayenta akwai yawmul jam'i, kuma ana ce mata yawmul hashari, yawwa, ranar taro, ranar gangami da duk abin da ka sani ba wani wanda zai tura wakilci, kowa su ya zo. Eh, to ranar alkiyama kenan. To yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi matsayin munafukai wanda suke abu kunya, abubuwan da suka aikata, to Allah sai ya biyanta da ambatan nau'i na halayen munafukai wanda suke muna. Sannan kuma Ubangiji ya ambata hukuncin kisan kuskure da kisan ganganci. Sannan Ubangiji ya umarni kafin a yi kashe mutum a tsaya a tabbatar, don ka a je a kashe ɗayan musulmi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata martabobi na masu jihadi da irin matsayinsu maɗaukaki a lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Wannan aya sababin saukar ta, kamar da aka karɓa daga Zaid ibn Thabit, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita Uhud. Saboda haka sai wasu mutane da suke tare da shi sai suka dawo. Saboda haka sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zamo sun rabu biyu akan sha'anin su. Wasu suka ce mu kashe su, wasu kuma suka ce a'a. To shine ita wannan ayar ta sauka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita Madina ai ɗai ba ce tamfil kamar tana kore datti, eh, kamar yadda kamatan fin naru khabatan hadid, kamar yadda wuta take kore dattin ƙarfe, to haka Madina take kore datti daga gare ta. Amma mutanen banza maɓarnata ba za su iya zaman Madina ba. Eh, mutanen zaman Madina ba zai yi ga koran mutane masu datti take. Wannan automatic haka take ita Madina. Saboda haka gari ne wanda yake haɗi sosai, ba wani gari da za ka je ka ji nutsuwa irin wani, kwata-kwata ba hayaniya, ba kuma ba mutane ba, da mutane da komai, amma dai wato harka ɗaya ake a Madina, harka Annabi kawai sallallahu alaihi wasallam ta kawai ake a Madina. Duk za ka ji kamar ba kowa.
Yawwa, kawai harkar da za ga ana yi kawai sallah. Kawai ina ka fito? Masallaci. In ka dawo daga sallah, ina za ka? Sallah. In ka dawo daga ina kake? Daga masallaci. Ina za ka? Masallaci. Abin da kawai ake a Madina duk ba wani wata harka bayan wannan sai hidimar bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin abubuwa na gurin cin abinci da wani, amma dai ko ina a natse, ko ina a natse. Da haka Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana kore datti, ba ta barin datti. Da haka mutane mabarata muta ko a Madina ba za su mutu ba. Yawwa, mutane wanda duk yake Madina ya mutu, manzon Allah ya ce zai cece su, musamman bakiwar gargaɗi. Yawwa, wanda suke zaune a nan suka wafati aka binne su a nan, manzo Allah ya ce zai cece su. To wannan ya faru a yaƙin Uhud. Yaƙin Uhud, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari cewa Abu Sufyan ya yi gangami zai zo ya kawo hari Madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai cewa mu zauna a gida a hau kan soro misali da kan bishiyu a kwakwanta, da sun zo kawai mu musu ruwan kibiyoyi kawai da gama da su. To sai zama da waɗanda ba su je yaƙin Badar, tun da yaƙin Badar ba yaƙi aka fita ba, ƙudurin aniya aka sa sosai cewa kowa sai an je da shi ba, kowa sai ya fito, a kawai wanda ya ga dama ya zo a je, haka aka tafi. Da haka babu zargi ga wanda ba su je ba. To irin roman da aka samu na Badar da irin baye-baye da Allah ya yi wa wanda suka je Badar da falaloli da alkhairai, to wannan ya sa sai kuma wato shauran muminai wanda ba su je yaƙin Badar ba suke ta sha'awar Allah ya kawo wata dama su ma da za su risku da irin wannan falala da mutanen Badar suka samu. Da haka sai suke ganin ai ga damar ta zo da za su fita su jihadi. Da haka sai suke ganin su ne a shawarce suna ganin a fita kawai. Kada a zauna a gida ɗin nan a ce a jira sai sun zo a musu ruwan kibiyoyi, suna ganin a fita. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to tunda haka kuke ganin shi kenan sai a fita ne. Da haka sai ya shiga gida. Da ya shiga gida ya yi shirin kayan yaƙi, ya samu kwalkwali alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya shiga ɗin nan kuma sai sahabbai sai suke ganin cewa ai kuma bai kamata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ga yadda za a yi wa mu kuma mu kawo wani abu daban da abin da ya faɗa. Ya aka yi ittifaqi, eh, gaskiya bai kamata ba, gaskiya kaza kaza. To ka san shi Allah in zai zartar da lamarinsa to sai zare wa masu hankali hankalinsu. Shi ba a saba annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai ya ce ga yadda za a yi, to in dai aka saba to ya zuwa ne. To amma shi kuma lamari na kaddara shi ne kawai da komai, an hukunta al'amari. Da haka da ya fito sai suka ce ai ya Rasulullah, mun yarda da shawara nan taka kan ce kawai a zauna a gida kar a fita. Dama munafiki Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salula yana ayyada, yana ƙarfafa shawara. Shi ko ba wai yana ƙarfafa a zauna a gida dan annabi sallallahu alaihi, a'a, shi dan kawai kada a fita yaki a gudu. Shi wani zai shahada a gurin yaƙi, shi wani zai a kashe shi ba munafiki. Da haka sai yake ƙarfafa ka a fita ɗin. Shikenan manzo Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam. Yana fitowa sai sahabbai suka ce ai mun kawai a haƙura a zauna. Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ai annabi bai taɓa yin shirin yaƙi kuma ya kwance ba. Ai ba a taɓa haka. In dai annabi ya yi shirin yaƙi ya fito, ai kusa ya fita yaƙi ba makawa. To shi ɗan Salula sai ya fake da wannan, sai tsaye ya kawo shawara an ƙi karɓa. Sun ce a zauna ka a fita, an ƙi karɓa, an karɓi ta wasu. Kaga ya sami wani dalili da zai fake da shi idan ya ƙi zuwa wuri.
Da aka yi shirin yaƙi aka fita. Allah sai da aka fita ba a wani nisa ba, sai ya zuga kusan mutum 300 ya zuke su suka wato suka dawo. Adadin da ya so ya ɗebe yana da yawa, sai Allah ya yi wasu jama'u guda biyu ga dakatar ƙabilu guda biyu ne na manta sunansu, su ne Allah ya saukar da in hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Saboda wannan har suna alfahari da wannan, saboda faɗin da Allah ya ce wallahu waliyuhuma. Wannan ko ga ibada da ina ne ko ni na manta sunayen ƙabilun guda biyu, su ma ya zuga su har su so su bi shi, kuma Allah ya musu ɗauki, ya musu gamdakatar, suka ƙi shi su bi shi. Amma a rundunar da ba a wuce mutum 1000 ba, ya kwashe mutum 300 da wani abu, ya janye su bayan an fita da su, an shirya yaƙi da su da komai, ya janye su suka dawo. Suka dawo. Sai da aka je kawai sai aka ga ai babu Abdullahi ɗan Salula, babu wane, babu wane, babu wane, babu wane. Yanzu ina daɗi a wannan. Ai tun kan a fita, to kan ku biyu, mun san dama ba ku, mun san ba ku, mun san shirin da za mu, amma kun biyo mu, ko bayan kun biyo mu kuma muna sa ran da ku za mu je, mun yi shiri da ku, kuma an yi nisa kafin a je kuma ku dawo ku karya mana shiri. To haka sai. To da suka yi haka sai rai ya ɓaci. Ran sahabbai ya ɓaci matuƙa da gaske. To shi ne sai wasu suka ce to idan mun koma kawai mu kashe su. Tunda sun bayyana mana su munafukai ne, maƙiya Allah ne, maƙiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan mun dawo daga yaƙin nan na Uhud mu kashe su. Wasu kuma sai suka ce la, a'a, ai bai kamata a ce mun kashe su ba. Kaga kenan muminai sun kasu kaso biyu akan sha'anin munafukai, tsakanin masu a kashe su da tsakanin masu a ƙyale su. Sai Allah ya ce mai tambaye tabbata gare ku ne ya ku muminai, kuka wayi gari kun rabu gida biyu a cikin sha'anin munafukai, shi ne malakum fil munafiqina fi'atayn. Kuka zama kun rabu biyu a cikin sha'anin munafukai, ba abukum ya kula tulu shashin su ku yana cewa za mu kashe su, wa ba abukum ya kula da tulu shashin ku suna ba za mu kashe su ba. Alhaƙin cewa su munafikai ne. Wallahu arkasahum bima kasabu, Ubangiji ya mai da su zuwa kafirci da sababin munafunci da sababin sako da suke yi, sababin saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙoye kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsu. Allah ya ce na mai da su kafirai. Eh, na mai da su kace arkasahum bima kasabu. Wannan abubuwa guda biyu da suke da munafunci da saba umarnin Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce na mai da su kafirai. Da haka munafukai wanda suke ɓoye wato kafirci a zuciya suke bayyana musulunci, wannan kafirai ne. An bayyana. Amma kuma hadisai da zaka ga ana cewa alama kaza ta munafiki, alama wannan nifaqun duna nifaqi. Yau wani ba a ce a cikin da'irar musulunci, wannan ba a ce mutum ba musulmi ba ne da wannan. Idan a ce idan ya yi rance sai ya ƙarya, idan ya alƙawari sai ya saba, idan aka amince masa sai ya yanci, idan wato ya alƙawari sai ya saba, ko kuma idan ka sama fajara a ɗaya ruwa ta huɗu, idan aka yi kima da shi za ka ji fajirci yana ta jito. Wannan wato ba irin wannan nifaƙa ba ce. Babban munafurci shi ne koyi kafirci da bayyana musulunci. Da haka tuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kafirai. Da haka me yasa kuke wani rabon rabuwa biyu akan sha'anin su? Kuna taraddudi ne ku masu cewa ba za mu kashe su ba, kuna taraddudi cewa ko su musulmi ne? Ai ba musulmi ba ne, kafirai ne. Allah ya ce a turiduna an tahdu man adalla Allah, ko kuna nufin shiryar da wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da shi? Ma'ana ai ku ba masu iya cusa shiriya ba ne a zuciyar wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da shi. Da haka kada ku yi saɓani cikin al'amarinsu, kada ku yi zaton alkhairi a cikinsu, domin Allah tuni ya riga ya hukunta da cewa su ɓatattu ne. Man yudlilillahu, wanda ku da Allah ya kashe shi, Lan tajida lahu sabila, ba za ka taɓa samun masa tafarki zuwa shari'a da imani ba. Allah ya ce wa du law takfuruna kama kafaru, munafikan nan kullum burinsu ku kafirce kamar yadda su ma suka kafirce, fata kunu na sawa'a, sai ku daidaita ku da su, ku zama kafirai baki ɗaya. Wala tattakhidhu minhum awliya, Allah ya ce kada ku riƙe su majibinta, kada ku yi musadaka da su, abota da su kenan, kada ku riƙe ɗaya aboki a cikin su hatta ya hadu fi sabilillah, har sai sun yi hijira, wato sun yi hijira cikin ɗaukaka addinin Allah, ma'ana har sai sun yi imani, sun tabbatar da imaninsu da yin hijira da yin jihadi cikin ɗaukaka addinin Allah. Fa in tawallau, in suka bujira ga barin yin hakan, ga barin hijira cikin ɗaukaka addinin Allah, ga barin yin jihadi cikin ɗaukaka addinin Allah, fa ku zo ku riƙe su ya ku mu'minai, wa qtuluhum, ku kakkashe su, haifu wajadtumuhum, a duk inda kuka same su, fi inda aw harami, ko a inda suke ko a haram su. Wala tattakhidhu minhum waliyan, kada ku riƙi wani majibinci daga cikin su, wala nasiran, ko wani mataimaki, ma'ana kada ku nemi taimakon su, kada ku nemi nasiha su, kada ku nemi taimako da su a cikin al'amari, ko da sun ce muku za su ba ku taimako, ko da sun ce za su jibince ku, kada ku yarda. Wannan ayar kaga daga nan aka jawa muminai layi da su munafikai, kuma daga nan aka ya fara fitowa fili cewa Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salula munafiki ne tunda ya gudu daga yaƙin Uhud, ayar ta tona mishi asiri. Yawwa, saboda haka kuma shikenan ba wani neman taimakon sa a cikin al'amari, an riga an gane shi munafiki ne, sahabbai sun gane shi. Abin da ya hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau mataki a kansu, tunda suna bayyana musulunci, saboda haka na nesa suna kallon su a matsayin musulmi, in an kashe su za a ba da labari a ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa, da haka ba za mu musulunta ba. Wannan ce yasa aka ƙare su, amma duka an yi walƙiya an gane su. Ɗan shauran wanda ba a gaggane din ba, da aka zo batun suratul Tauba, ita ma ta sauko ta tattauna musu asiri, kowanne ta faɗi shi da zuba, ana ta wa minhu wa minhu wa minhu wa minhu, duk sai da ta tura musu asiri. Wannan suratul Tauba din ta gama bayyana su, kowa ya gane shi daga wannan lokaci, musamman tun da dama Tabuka aka dawo aka saukar da suratul Tauba din, mana wata ayoyin sun sauka a hanya na tafiya da dawowa, wasu kuma sai da aka dawo suka sauka. Don haka duk wanda aka ga motsin su a Tabukan nan, a wani layi kake? Kana layin wanda aka je yaƙin, ko kuma kana layin wanda ba su je ba amma kuma ba su yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba, sun fito sun faɗi gaskiya cewa ba mu da wani uzuri sai abin da Allah ya kunta? Layi na biyu kenan. Layi na uku kuma layin munafikai kenan, wanda ba su je yaƙin ba, kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo sai suka yi mai ƙarya, suka ƙirƙiri uzurai na ƙarya suna faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nema musu gafara, kuma sai ya jingina lamarinsu zuwa ga Allah cewa in gaskiya ku ko ƙarya ne kuma shi kenan. Sai da haka wannan duk Allah ce duka ɗan wuta ne, sai ko wanda Allah ya masa barkata da tuba daga cikin su. Da haka yadda sha'anin munafikai ya kasance kenan a wannan aya.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Eh, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce illa allazina yasluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai dai wanda suke cikewa suke fakewa zuwa wasu mutane wanda suka yi alkawari da ku, suka shigo cikin wato wannan alkawari da kuka kulla da su, to hukuncin su hukuncin wa'ancan ne da kuka yi alkawarin zaman lafiya da su wajen kiyaye jinin su. Aw ja'ukum hasrat suduru, ko kuma suka zo muku wato alhalin kirajensu ta kuntata ga barin yaƙin ku, aw an yuqatilukum, wato zukatansu ta kuntata ga barin yaƙan ku, Aw yuqatilu qawmahum, ko kuma yaƙar mutanensu. To su mutane da ba sa tare da ku kuma ba za su zama matsala gare ku ba. Su ne ba su imani ba, ba musulmi ba ne, amma kuma ba za su cutar da ku ba. To sai waɗannan. Su waɗannan ba komai, ka a taɓa su, a ƙyale su, ka a yi musu komai. Ba su yi imani ba, amma kuma ba sa zama muku wata matsala. Saboda haka qaumun ne laisu ma'akum wala alaikum. Ba sa tare da ku ko ba sa jawo muku wata matsala. To Allah ya togace su waɗannan. Allah ya ce walau sha Allahu la sallatahum alaikum laqatalukum. Da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya so, da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya so, da ya sallata su akan ku, wallahi da sun yaƙe ku. Ma'ana daga nufin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya gare ku, ya kare da su gabarin ku, ya kama hannayensu gabarin ku. Da ya so, da Ubangiji ya karfafe su, ya jawo su kanku su yaƙe ku. Ma'ana su waɗannan ɗin da suka ce su ba za su yaƙe ku ba, amma dai ba sa tare da ku a addinin ku. Su ɗin nufin Allah ne ya sa musu haka. Allah ya ce da ya so, su ɗin sai ya karfafe su, su ma su zama cikin maƙiyan ku kuma su zo su yaƙe ku. Amma saboda nufin Allah sai ya tare muku su. Allah ya ce fa in i'tazalukum, idan wato suka nisance ku, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, ma'ana sam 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 ba su bijira ga yaƙar ku ba. Saboda haka wa alqaw ilaykum salama, suka jawo suka miƙa wuya gare ku, to ma da Allahu lakum alaihim sabila, to ba ku da wato dama ta yaƙar su muddin sun miƙa wuya gare ku. Waɗannan mutane da suke zaune suka ce su ba za su yaƙe ku ba kuma ba za su kasance tare da ku ba, to muddin suna kan wannan alƙawari, to ba wani tafarki da Allah ya sanya shi gare ku a kansu na yaƙarsu da zubar da jininsu. An fahimta? Saboda haka su ne wato ahlul dhimma kenan, wanda aka yi zaman lafiya da su, kuna wani addini, mu kuma muna addinin musulunci. Saboda me? Gari ya zama na musulunci, da haka ko baƙi ne dole idan kuna zaune to ai alƙawari da ku zaman lafiya, ba za a haɗa kai da ku a yi mana wani abu ba, kuma ba za mu bari a yi muku kowa ba, ku yi addinin ku, mu yawa zauna lafiya. To irin waɗannan in sun cika, muddin suna kan wannan alƙawari, to ba wani nasu da za a taɓa. Shi ne abin da aya take faɗa. Allah ya ce da ya so su ɗin ma sai mai da su makiya, sai kuma ya sallaka su a kan su yaƙi. Da haka kwata-kwata shi bala'i ba a neman sa, kwata-kwata ba a neman bala'i. Ko yaƙi nan annabi hana yi a wuta sallallahu alaihi wasallam, hana yi la tatamannu liqa al-adu wa sallallahu al-afiyata fa idza laqitumuhum fasbiru wa alamu anna al-jannata tahta zilal as-suyuf. An fahimta? Ce kada ku dinga burin gamuwa da magauta, ka dinga jawo bala'i, Nura yake tsoron abu kaza, abin ya zo mana, abin ya zo, ba a yi. Ka gane shi jihadi ai wata falala ake samu in an yi ɗaukaka addini, in an yi shahada, in an kashe mutum ya yi shahada zai tafi aljanna. In an ga falalolin su, amma manzo Allah ya ce a daina cewa Allah ya sa mu yaki, a daina faɗa. Sai abin da za ku dinga cewa, ku roƙi Allah zaman lafiya, sallallahu alafiyata. Amma in Allah da kansa ya kawo yaƙin, to a yi haƙuri. Ku sani aljanna tana ƙarƙashin inuwar takuba, wanda duk aka shingantar da shi ɗan aljanna. Amma sam sam ba a kira bala'i. An fahimta? Cewa abu kaza, musulmi ya fito ya ce kada Allah ya tsare, musulmi ya fito ya ce kada Allah ya tsare abu kaza, wannan gaɗari ne. Yawa gaɗari ne. Da irin garuruwa ne da ake yin, wato da irin ƙasa ce da ake harka addinin musulunci, wannan sai an yi ta'azimi akan wannan magana, sai an yi hukunci ƙwarai kuwa. Ai gaɗari ne, sai ka Allah ya kiyaye, Allah ya ɗauke tallafin su kenan, a yi bala'i. An bayyana? To kaga to ba a neman bala'i, mutum ya nemi al'afiyata. Yawwa, al'afiyata, kaga al'afiyata ɗin nan, to ita mutum zai duk gurbin sallah mutum ya neme ta. Lamar ya samu kan afo wal afiyata wal mu'afata da'imata dunya dunya wal akhirah. Ba wani abu da za a baka sama da wannan al'afiya ɗin. Duniya da lahira tana da cikin manyan ni'imomi.
Da musulunci ya umarni da roƙa, sallallahu alafiyata, sallallahu alafiyata, mutum ya dinga roƙanta, amma ba a neman bala'i sam sam sam, ba a neman bala'i. Allah ya mana kaza, ka ga nan Allah yana faɗa ya ce da na so sai mu mai da su makiyan ku, ƙara muku su kuma ƙarfafa su kawai.
La ilaha.
Saboda haka kuma ba ya da an fahimta, shi Allah shi ke yin komai tabaraka wa ta'ala. Dan haka kakkarin da gasa dan kai ba isa kai komai ba.
Gaskiya.
Eh, mu an isa ai mana kaza, an isa ai mana kaza a nan duniya. Ai a nan duniya ba wani abu wanda yake mustahili. Eh, a nan duniya ai komai mai yiwuwa ne. An fahimta, an shi kake kawo wani tudu ka wuce a yi maka kaza, ba abin da ka wuce amma a nan duniya. Eh, gidan gurɓata ke. Ai Ibn Ata'illah Sakandare radiyallahu anhu ya ce ai la tastaghribu al aqdar wa duk ya yi dai.
Na'am. Amin.
Yace kada ka taba mamakin faruwar matsaltsalu mutum kana duniya. Eh, kada wata matsala ta zama ma ba wani a duniya ne. Yawwa, kakka ganta ba kuwa mutum kana duniya. Fa inna ha ma abara illa ma huwa, wato mene mustahiqu la'atiha wa wajibu wasfa ma huwa mustahiqu wasfa ko wajibu la'atiha. Ba abin da take fitarwa ita sai abin da dama sifar ta kenan. Ita duniya sifar ta kawai ta fitar da matsala. In ka ga wani abu aka san haka to arwa. An fahimta?
Na'am.
Yawwa, arwa. In ka ga ni'ima da waye to suka aljanna ta dan aro, amma ba ta wuce. Nan duniya gidan gwagwarmaya, laƙar kalkalar laƙar ne kada a fara laƙi ne aka ce fi kamar.
لقد خلقنا الإنسان في كبد في كبد.
Yawwa, to laƙar kalkalar insana fi kamar, hakika muna da mutum wato cikin gwagwarmaya, shi mutum ɗan gwagwarmaya a nan duniya. Za ka kada ka taɓa mamakin matsala kuma ka rinka jawo wa kanka matsala. A nan kana cewa ai Allah ya kawo, Allah ya kaza, ku kaza, ko rigima ko wata hayaniya, duk kakka dinga nema.
Na'am.
Yawwa, ka roƙi Allah zaman lafiya kuma ya ba ɗauki kuma ya tsare ka daga ka kai wani matakin da kai ba wanda ya isa. Misali ko da me kake takama, Allah Tabaraka wa ta'ala a gidan nan ba abin da baya yiwuwa. Idan salaha sai kake takama da ita da waye da waye da waye wanda suka fi ka salaha duka an musu abin da aka musu.
Allah.
An fahimta? Yau Annabi Yusuf daure shi aka yi a prison, bai ji ba bai gani ba.
Ba shekaru.
A duk duniyar Allah a wannan lokacin shi ne mai lamba ɗaya, Annabi Yusuf.
La ilaha illallah.
Amma yana ji yana gani, bai ji ba bai gani ba, wanda aka tashi aka je aka shirga mai shari'a aka ɗaure shi. To kai tun da za ka yi ka shiga taitayin ka.
Gaskiya.
Aka yi shekaru kuma aka shigar da shi prison ɗin, ba kuma wai dole haka kawai a zaune ba, da ayyuka masu wahalhalu da kuma makiya wanda su kuma aka sa aka jarrabe shi da su, aka tuna musu su ma a cikin prison, ya ta fama da su tsawon lokaci haka kawai. Annabi Zakariya da annabi Yahaya aka kashe su, ɗaya aka raba shi. Annabawa Allah duka. To da haka nan duniya duk wani irin mataki da kai ba wata matsala da ka wuce da kace ka fita za ka ce ka fita ta babu ita.
Gaskiya.
An bayyana kawai in dai ana gidan nan to a nemi al'afiyata. Eh, a nemi lutufi, a nemi al'afiyata. Shi lutufi shi ne duk abin da za a sako Allah ya baka juriya.
Allah.
Eh, shi ne wato tahammul ke. Duk abin da za ka a baka juriya, a baka kuma ƙarfi na karɓar abin, kuma ya zama abin da mahukuntar wannan ibtila'i take buƙata na ladabi, to ya zama an maka baiwarsa. Duk abin da ake akwai irin ladabin da ake nema ka yi shi ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to ya zama an maka baiwa ka ci jarabawa al'amari. To haka ake nema, amma ba a neman tashin hankali.
Na'am.
Eh, to shi na.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم.
Na.
كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها. فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم. وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Eh, Ubangiji tabaraka wa ta'ala nan kuma zai faɗi wasu nau'in na wasu munafukan su ma, wato irin tambayan munafukai ɗin da ke wa'annan su ne in kana tarkon munafiki to ne irin wannan ɗabi'a.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce amin satajiduna akarina, za ku samu wasu mutanen daga cikin munafikai, yuriduna an ya'manukum, suna so su nuna muku su mu'minai, wa ya'manu qawmahum, kuma in sun je gun mutanen su su nuna musu su kafirai ne. Kaga zuwa ga aiki
Ƙwarai.
kullum sun zo da sima ta imani da musulunci da takawa da menene da a biyu ana nuna sahabbai an ji wa'azi na annabi, ana bayyana cewa ana nuna an ji daɗi. Da sun koma garin su kuma suna zuwa gun yan uwansu kafirai su koma sai ai suna nan akan kafircin su. Saboda in sun zo nan su mummune ne, in sun je can kuma su kafirai ne.
Na'am.
Ne yuridu an yama uku ya amanu kawo aka ce su ne wasu jama'a ne daga Asadu da kuma Gadbana.
Na'am.
Idan suka zo Madina sai su musulunta, sai riƙe alƙawari na musulunci don su aminta daga kamun musulmai.
Mhm.
Idan suka koma wajen mutanensu kuma sai su kafirce, sai su warware alƙawuransu don me? Don su amintar da mutanensu. Shikenan, kullama ruddu ila fitnati urkisu fiha, duk sanda aka kiraye su zuwa fitina, shine kafirci ko yaƙi yaƙar musulmi, to adu ilaihi, sai su koma zuwa gare shi, wa ulhu su je su kai kawo a ciki, ala aswa'i shakali, a mafi munin kama. Fahum sharrun min kulli aduwwin shari, wa'annan su suka fi kowane magaucin shari.
Mm. Inna lillahi wa inna.
Saboda me? In sun zo suka nuna musulmi ne, za a yi zance da su. An fahimta? Za a yi zance da su na sirri na musulunci a matsayin su musulmi ne, ba za a wani koyi wani abu ko abin da ya daɗi ba. An fahimta? Idan suka ji, za su ce a yau ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, duk sun tattare sun yi rikodin. Sai su je kuma su gaya wa kafirai shirin musulmi. Ai shi yasa shi jasusi ya kashe shi ake kawai.
Na'am.
Eh, ai ba yi da wani abu sai kisa. Ana kama shi, hukuncinsa kawai kisa ne. Wanda zai zo ya ji sirrin daula kuma ya kwashe sirrin ne zai gaya wa wata daular wadda take maƙiyar daular nan, to kisa ne a kansa, ba a barinsa.
Na'am. Na'am.
Da asirin sa ya tono, to sai a kashe shi, saboda kada abubuwan da ya kwakwasa ya je ya isar musu. Haka to su waɗannan sun zama wato jasusai ke ƴan leƙen asiri, za su dinga zuwa su duk abin da ake in sun koma kuma su je su gaya wa mutanen su. To waɗannan su suka fi kowa sharri, su suka fi kowa mai mara. Da haka kaga a musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulu jannata kattabi, yana kama da munafikai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mai annabiwanci ba zai shiga aljanna ba, domin aikin sa aikin munafikai ne.
Na'am.
Zulmin da ayi la yaqulu illa la yasi.
Jiha.
Eh, mai fuska biyu ba zai zama mai alfarma gurin Allah ba.
Mm.
Ka je gurin wannan da wannan fuskar, ka je wajen wannan da wannan fuskar, ka jiyo na nan ka kai nan, ka jiyo na nan ka kai nan. An fahimta?
Na'am.
To annabiwanci kenan. To kakka zama rahu sana'arka, kakka mai da ita wannan. An fahimta? Akwai masu yiwon masu kuɗi wannan sana'a wanda su ba sa zuwa Sabon Gari ko Singa ko gwamnati, ba sa zuwa.
Na'am.
Abinda kawai suke su je fadar Alhaji wani su naɗo rikodin, su kuma tafi fadar Alhaji wani su je su kai masa rikodin, shi ma su naɗo nasa, shi ma su je su kai wani.
Mm.
Aikin su kenan, shi ne nan, shi ne singar su, shi ne Sabon Garin su, shi ne ƙofar masu da an je a ɗan yi musu isani kan wannan Allah wajen wannan sana'a, Allah kiyaye.
Mm. Amin. Amin.
An fahimta? Kakka zama haka. Eh, kakka zama mai ɗaukar maganganun mutane kai wannan ka ɗau maganganun wannan kawai don ka samu kuɗi.
Na'am.
Eh, wannan bala'i ne, wuta da mutum yake sun kana nan ana wuta wannan, to wannan kenan, Allah kiyaye.
Amin.
Fa in lam ya'tazilukum, idan ba su nisance ku ba, wato wa yulqu ilaykum salama, ba su kuma miƙa wuya zuwa gare ku ba, Wa yakufu aydiyahum, ba su kame hannunsu gaban yaƙakku ba, wa'annan to fa ku zuhum, ku riƙe su, wa qatuluhum haythu saqiftumuhum, ku ribace su, ku kashe su duk inda kuka same su, kuka dace da su.
Na'am. Na'am.
Ulaikum, wa'annan munafiqan masu zulwa da kai, wa'annan ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, mun sa muku dalili wanda yake warawara da hujja mabayyaniya gare ku ta riƙarsu da kashe su da sababin yaudararsu da haɗinsu su kun ji wayannan ba a saurara musu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda zai rufe wuyarsa, ya ɓoye karakta ɗinsa, ya ɓoye shaksiyarsa, ya nuna ɗan cikin ku ne, ku amince da shi, ku shiga da shi gurin da ba za ku shiga da waninsa ba, ku ji zancen ku, ya ji magana ku, ya rayu, kuma ya naɗe ya je kai wa magautan ku. To wannan in asirinsa ya tonu, ya nemi musulunci wannan zaman ƙasa, Allah ya ce mun sa muku hujja ƙarara wajen kashe shi, ba wani kada ku yi wata tantama akan kashe mai irin wannan ɗabi'a.
Na'am.
Kuma kai ma duk sanda ka lura da wanda yake maka irin wannan ɗabi'a, to daga nan to ka yanke, kai ba kisa ba, kisa ne don ba ka da kai, ba shari'a ba, amma dai to ka yanke mu'amala da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
An fahimta yawa, ba kuma gaba ba.
Na'am.
Eh, ka ci gaba da magana, amma dai wata mu'amala ta sirri ko wani abu na abu a ka bari, ba a tsaran mumini a rami so biyu.
Na'am.
Eh, to Allah ya kiyaye. Na'am.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
Na'am.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله. وكان الله عليما حكيما.
Eh, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Baya kamata ga mumini, bai dace da shi ba ya kashe mumini sai ta fuskar kuskure.
Na'am.
Domin imani yakan tsauci mutum gaban ƙetare iyaka.
Allah Akbar.
Ma ɗin nan ba nafiya ba ce.
Na'am.
Inda nafiya ce ta ga ba za a taɓa samun mumini ya kashe mumini ba.
Na'am.
An fahimta? Yawwa, ma kana ba ta korewa ba ce.
Na'am.
Kaga inda sai yaƙi za a ji za a iya ɗaukar ihtimalin haka.
Na'am.
Wa ma kana lakum wa ma lakum ko wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a.
Na'am.
Kaga za ta iya ɗauka haka. Ba zai taɓa yiwuwa mumini ya kashe mumini wasu kuskure to ba. Da sai a ce an kore kisan ganganci tsakanin muminai junansu.
Na'am.
To ba haka sai yaƙi ba. Irin sai yaƙi shine irin wa ma kana lakum an tu'zu Rasulullahi. Yau kaga wannan aishuwa ai baya kamata gare ku, ba wai ba zai yiwu ba.
Na'am.
Ma kana lakum an tu'zu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan ko.
Azwa.
To irin sai yaƙi yana zuwa a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
To wa man qatala mu'minan khata'an, wanda bi ya kashe mumini ta fuskar kuskure, to fa tahriru raqabatin mu'minati, wajibi akan shi ya yanta wuyaye mumina.
Na'am.
Domin yanta bawa mumini, idan ka yanta shi daga ƙangin bauta, ai kamar ka raya shi.
Na'am.
Yawwa, to wannan ne yasa aka sanya diya ga wanda ya kisa na abu. Farko dai kan fara ya fara yanta wuyaye mumina ko?
Na'am.
Man qatala mu'minan fa tahriru raqabatin mu'mina, sai aka ce wadiyatun kuma musallamatun ila ahli. Sannan kuma bayan yayi haka, to kuma ya ba da diya wadda take a bar bayarwa zuwa magadan wanda aka kashe, illa an yasaddaqu, sai idan magadan sun yafe wa wanda ya kisa, suka sarayar da diyar, suka ce babu kowa, wannan shi kenan.
Na'am. Mhm. Na'am.
Amma dai shi wancan sai ya yi kafara ta ‘yanta wuyaye.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta a cikin kisan kuskure abubuwa guda biyu, ko Allah ya shari'a tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Na farko al-kaffara, kafara shine ‘yanta wuyaye mumina, ka ‘yanta bawa mumini a cikin dukiyar wanda ya kisa. Ita kuma diyar ita ce raƙumi 100 wadda tana kan dangi ko duka za a haɗu da dangi, duk ta shafe su ma, kowa sai ya kawo nasa gudunmawa.
Na'am. Na'am.
An fahimta? Ba za a bar shi shi kaɗai da ya abu a ce shi zai biya ba, a tana kan danginsa gaba ɗaya za a haɗu a biya. Eh, shi ne ina ga yanzu kimanta ya kai kusan miliyan 51 diyan kisa, an mai da ita ta kuɗi ya kai miliyan 51. Ƙwarai kuwa.
Mm.
110, to ka ji 110 ma. To duba na ƙarshe da ya yi ina ga na ga miliyan, to miliyan 110. Eh, shi ne a kimanta na kuɗi kenan ko? Yawwa. Yawwa. Na da haƙƙin gwamnati ko a ciki ba? Na biyar ko? Fa in kana min qaumin aduwwun lakum, to wannan kenan mutanen da kuke mu'minai ne, kai mu'mini, shi wanda ka kashe ta hanyar kuskure din shi ma mu'mini. An fahimta?
Na'am.
To wannan shi ne hukuncinsa.
Na'am.
To na biyu ba, na biyu shi ne fa in kana min qaumin aduwwun lakum, idan wanda ka kashe din ta hanyar kuskure mumini ne, amma kuma mutanensa maƙiyan ku.
Na'am. Mhm. Na'am.
An fahimta? Shi mumini ne, amma duk garin su kafirai ne. Sai ya zama da kai mumini ka kashe shi ta hanyar kuskure, to shi kuma yaya za a yi? To wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina, shi abin da za a kawai ka yanta bawa, shi babu diya.
Na'am. Na'am.
An fahimta? Yo ai in ka ɗau diyar, wa za ka ba? Magadansa kafirai ne, sai su sai makamai su yaƙi musulunci da kuɗinka, to ba diya.
Mm.
An fahimta?
Na'am.
Yawwa, shi yasa baka ji an ce da aka ce ba ta da wasu nuna ba a ce wa diya tun musallama kuma ila ahli ba, ba a faɗa ba, shi iya ƴan tauya kawai.
Na'am.
Wa in ka na biyu ke, to na uku ba, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, idan kuma wanda aka kashe ta hanyar kuskure din yana daga cikin mutanen da suke kafirai, amma kuma tsakaninku da su akwai alƙawari kamar ahadin zimma, to wajibi akan wanda ya kashe kafirin amana to ya ba da diya a miƙa ta zuwa dangin shi wannan kafirin amana da aka kashe. Me yasa? Saboda alƙawari da aka yi da su akan haka.
Na'am.
Sannan wata hariru raqabatul mu'mina, wajibi akan wanda ya yi kisa din kuma ya yanta wuyaye mu'mina.
Na'am.
Kamar lam yajid, wato da ake cewa raqabatul mu'mina kakka zaci mace.
Na'am.
An fahimta? A ana yin kinaya a bawan ne kawai, wuyan shine mu'annasi da ake ce, to shine ake cewa raqabatul mu'mina, amma bawa kawai ake nuni.
Na'am. Na'am.
Kamar lam yajid, wanda bai sami bawa da zai yanta ba, to menene zai mai matsayin yanta bawansa? Shi kenan, fasiyamu shahraini mutatabi'ai.
Mm.
To wajibi a kansa ya azumci wata 2 a jere iwadan anha, musayan wannan yanta bawa, taubatan min Allah, dan tuba gare ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ana dan karɓar tuban wannan abu da kuka yi.
Na'am. Mm.
Haka azumin nan na wata 2 zai yi a jere, babu rabewa a tsakani.
Na'am. Na'am.
Wa kana Allahu aliman hakima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne da halittarsa, hakiman gwani ne cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta.
Mm.
Eh, sai mu kwana.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yau daren ƙarshe ya shigo, goma ƙarshe da ake faɗa, ba wasu ranaku da aikin alkhairi yake wato ake sansa kamar wayannan darare.
Na'am.
Da kuma a ciki ne Lailatul Qadri ake yake ciki.
Na'am.
Yau musamman dararen wuce, kaga har wannan dare yau daren 21 ko?
Na'am.
Saboda yana cikin dararen da ake neman Lailatul Qadri. Kuma ita Lailatul Qadri nan mafi yawan malamai da yawa suna cewa tanakkuli take, kamar ciccira take. Yawan ta zuwa 21 za ta iya zuwa daren 23, za ta iya zuwa daren 27. Inda wanda suka yanke da cewa 27, akwai wani magana mai ƙarfi wadda take bin ita bayan wata magana ta daren 27 akan cewa tanakkuli take. Saboda ai an ba da muwasafat na gane ta, to sai ga wasu wani lokacin ita wacce ɗin ta zo ba wannan muwasafat ɗin ta daren 27, kuma wata sai ka ga ta zo kuma ta ci sifofin da aka faɗa nata. To kaga shi yasa malamai suka ce take ciratuwa take. To ala ayyi halin mutum dai ya tsaya ya raya dararen gaba ɗaya, kaga in ka raya da ita to ka samu alherin daren da Lailatul Qadr.
Na'am.
Duk da akwai masu bananza su Malam Waye, Malam Ibrahim Khalil. To abin da ya faɗa gaskiya ne ba ƙarya ba, amma ka ta tashi kar ka zama rago, ka tashi ka raya daren, an bayyana.
Na'am.
Yau ba ka san in ka samu isha a daren, ka samu asuba a daren, kai ma ka raya daren.
Na'am.
An fahimta? Eh, to ka bi wannan hanyar tasu, ka yi ishar, ka yi asubar, kuma ka tashi ka yi ibada.
Na'am.
An fahimta? Eh, ka haɗa duka, don wani zai yi haka. Bi zalika fa yatana musu mutanen su. Za ka karaya dararen nan gabaki ɗaya, wa'annan darare, ka nemi alkhairai, ka nemi tsari, ka nemi buɗi, da fita daga kunci da ƙaƙanika, ka nemo wa kanka, ka nemo wa al'ummar musulmi baki ɗaya.
Na'am.
An fahimta? Eh, ka nemo wa kanka, ka nemo wa al'ummar musulmi baki ɗaya, domin sai kai nakan da ka nemo wa kanka sai Allah ya ƙi karɓa saboda wani dalili. Amma kuma da ka ce Allah ya yi musulmi, kuma su kuma da ka albarkacin ka ce a musu, sai a ce to kai ma a maka saboda wannan. An fahimta? To da haka in kai addu'a ga kanka, ka dinga shigo da ɗan uwa.
Na'am.
Yawwa, sai ka shigo da su, ka shigo da su, kuma ba wai ka gaya musu. An fahimta? Ya ka shigo da bakinka. Dan kada ka je garin gaya musu kuma shaiɗan ya ɗan sawo maka kuma wani abu da iya za ta shigo, ko jiyarwa kenan za ta shigo, kuma ka jiyar ka ka rusa al'amari. An fahimta? In kana tsoron kada ka faɗa ka jiyarwa ta shigo, ya zama kayi dan ya ji kana masa, to kuma kaga Allah shi ya fita a abu. In kana tsoron haka kan ma ka faɗa. Kan ma ka ce kawai mutum addu'a, yi masa shiru kawai, Allah da ka roƙe shi ya san kai masa da. An fahimta? Kuma abin da ka nema masa na alkhairi shi ma zai samu. Ka roƙa wa kanka alkhairi, ka roƙa wa kuma iyalanka, ka roƙa wa kuma dukkan musulmi musu fatan alkhairi wanda aka yi yau mutanen da suka lala ake cewa suka sauka daga layi masu abubuwan da wasu kamata ba da layi, duk ka roƙa musu shari'a, kai ma ka roƙa wa kanka shari'a. An fahimta? Domin kai ma lalatacce ne. Yau yanzu shi wani in ya ji ka a yadda kake yin ganin ka lalatacce yake, zai je in shi ne a haka, shi zai lalatacce ne. A daidai lokacin da kai kake ganin wani lalatacce, shi kuma da za a gaya mai ai kana kaza, iya kaza, kana kaza, sai ya ga wannan ai shi in shi yake haka ai lalatacce ne shi. An fahimta? Za ka shi yasa kaga shari'a ta koya mana roƙon shari'a a duk sallah.
Na'am. Na'am.
Haka kaka kai shiryayye ne kai. An fahimta? Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal, kullum ake ta roƙon shari'a. An fahimta? Da wanda suka ɓata, suka lalace, suke yin kaza, suke kaza, Allah ya shirye su, kace Allah ya shirye mu, ya shirye su. An fahimta? Haka ake cewa. Kuma wannan addu'a ta cewa abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana, ita wannan ba ta yi ba. An fahimta? To me za ka iya? Ba abin da za ka iya. Sai wani wai abin Allah, abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. To me za ka iya? Wanne da wanne ne za ka iya wanda shi Allah ka iya maka, ya barka da shi za ka yi abin ka da kanka? Ai babu. An fahimta? Allah ka iya mana kawai.
An fahimta? Eh, Allah ka iya mana, amma abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana, ba wani abu da za ka iya. An fahimta? Allah ya dace da mu da wannan darare albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na yau sannan shi dararen ana raya su da sallah, kamar sallar tahajjudi ɗin nan. An fahimta? Sallar tahajjudi da ake fita a je, idan za ka iya yi a gida ka yi da iyalinka, shi aka fi so. Idan kuma kana ganin in ka zauna a gida ba za ka iya yi ba, to sai ka fita ka samu ka shiga cikin ƴan uwan da za su ƙarfafe ka ka yi. Dan nafila ce, ta kuma nafila an fi son ta a sirri a gida. To amma in a gidan zai zama shaiɗan yana riba ce kai, yana ɗauke kai, yana sa kana bacci, to ka fito cikin ƴan uwa sai ka yi don ka samu alkhairin dara. Haka idan kai ƙuduwa misali, wanda akwai wasu da suke bin ka suke koyi da kai, to sai ka fito don ƙarfafa su, kai ka fito ɗin a ga ka fito don ƙarfafa su, don ƙarfafa al'umma. Ganin ka a cikin al'amarin zai haffaza wasu, ya sa musu ƙwarin gwiwa su fito, to shi ma sai ka fito a yi da kai, to ya fi ka zauna a gida in haka kake. An fahimta? In kai abun koyi ne a cikin al'umma. To saboda haka sallolin da ya gashi nan a yi su, a yi ta a nishaɗi da Allah. In ka ji bacci haƙura. An fahimta? Yawwa, in ka ji bacci haƙura, haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, yusalli ahadukum nishatan, ɗayan ku yi sallah cikin karsashi. In ka ji ka ba a yin ta kamar gayan tuwo, sam sam sam, sallah ta hajji ba a yin ta ka ala dole wa ya saka wanda ya saka. In kai biyu ka ji ka gaji, ka ji ka abu, to zauna. An fahimta? In gyangyaɗi ka ji ko a gurin ne sa haƙuri ka kwanta. In Allah ya kana ƙari ka tashi ka tashi rabo dai a yi da kai. An fahimta? In kana da niyyar wani adadi na rakoyi da kake so ka ƙarasa, ka dawo gida sai ka ƙarasa. Haka ake wa shaiɗan. Wallahi shaiɗan ne zai sa ka ya ce sai dole ka yi, ka yi don kada a ce ka gaza, ai don kada ka gaza a ce ba ka yi, wane kuma ya yi, wane ya yi, da wane muka tafi, da wane muka tafi, ni a ce na yi bacci kaza ka an ba Allah. Amma da ya zo biyu ta samu, biyu ta samu, Allah ya karɓa. Shikenan. An fahimta? Shi lamarin Allah na faha ne. Eh, ta yi a cikin sallar gaɓoɓin ta sallah in an kasa ta da aka ci tana da mas'ala 10,000, to duk a wasu aloli ya ga wani abu da ka ɗauka a tunani ba da shi ne Allah ya karɓa ya ba duk abin da zai maka. An fahimta? Yau ba da takura ba ne, ba da cizawa ba ne. Yau wani aka ji bacci a haƙura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da haka. Gudun kada ka je kana yi kuma kana addu'a, kana kuma yi wa kanka baka addu'a. Kuma da umarnin da ya cewa igiya ce ya an sa a masallaci, ya ce ta waye wannan? Akwai wancan ce za ta yi sallah. Ai take riƙe igiya saboda kar ta yi bacci da idan za a tsinke. Aka tsinke ta, manzo Allah ya ce kowa ya dinga sallah cikin karsashi da Allah. Mutum ya ji ya gaji ya zauna ya haƙura. Haka ake, da haka sai ka auna yadda za ka iya. Yau sallah yadda za ka iya. Idan akwai wani limami mai kira'a wanda yake matsa ya ka bar shi sai ka tafi. A yau ya ka tafi wani guri daidai da yadda za ka iya. An fahimta? To in za a zo a yi kira'a a tafi kuma kai baka saba ba. Shi kuma addini ba a masa, ba a duro shi ta sama. Da kaɗan kaɗan ake rainansa. An fahimta? Kuma shi karɓa ake so a yi. Ka a ce sai an matsa an takura. Da haka mai sumuni daidai ta samu je ka kai. Allah ya karɓa ake so. Shi ne gayar aiki, Allah ya karɓa. Mai sumuni daidai ce je kai. Mai rubu'i rubu'i ce ake yi je kai. An fahimta? Su ma kuma masu karatu ba dole ya kai na Saudiya. Saudiya fa akwai laba, akwai tufa, akwai abubuwa da mutane suke ci, wallahi tallahi. Za ka ci kai dan so kake ka tsaya kai abu, amma na fi soyayyen layi. Ya sha kunu da kosai. Ka ci za ka zo ka masa irin wannan sallah, kaga ai ba kunu. An fahimta? Allah ya dace da mu. Barka ne. Na, to akwai ɗaya daga cikin 'yan makaranta, mahaifinsa ba lafiya, yana neman addu'a. Eh, akwai dai masu neman addu'o'i na rashin lafiya nan da yawa, wallahi sai a sa su cikin addu'a.